Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da su a yanzu haka kan nasarorin da sojojin Jamhuriyar Nijar suka samu kan iyakar Nijar da Najeriya, sai dai mu ce alhamdulillah, batutuwa dai na ƙara kankama akan abin da ya shafi tsaro da kuma zaman lafiya da ake ƙoƙarin samarwa ƙarƙashin jagoranci da kuma mulki na Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Mai sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali game da ayyukan da sojoji suka yi a cikin wannan mako don kawo zaman lafiya da tsaro a Jamhuriyar Nijar. To a yau ma dai iyakar Nijar ɗin da Najeriya, jirgin sojojin Nijar ya babbake 'yan iskan 'yan ta'adda daji tare da kama makaman yaƙi da kuma wasu daga cikin 'yan ta'addan. Mai sauraro, rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka sai dai mu ce gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali domin jin da yadda ta kaya a cikin wannan tasha ta mai albarka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Kafin nan mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
A yanzu kuma karkare shirin da wannan raskunan da muke kawo muku lokaci zuwa lokaci game da ayyukan da sojojin mazajen daga ke yi don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, musamman yaƙin da suke yi da al'amura irin na ta'addanci da waɗansu miyagun ayyuka ɓata gari. To dangane da wannan sakamako na baya-bayan nan, musoma da jihar Tilaberi, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta. Ranar Asabar kimanin ƙarfe 6 na maraice, sojojinta da ke Dulun Damisa sun fuskanci wani hari na 'yan ta'adda da suka zo da mayye-mayyen makamai, amma jajircewa da sojojin na mazajen daga suka yi ta taimaka, inda suka fatattaki waɗannan 'yan ta'addan suka gudu. Amma duk da haka sun yi nasarar kashe sojoji shidda, wasu biyu sun samu raunuka, sannan wata mota Toyota ɗauke da bindiga ita ma sun ƙona ta. Sakamakon wannan hari, hukumomin koli na soja na amfani da wannan dama domin isar da gaisuwarsu ta ta'aziyya zuwa ga iyalai, 'yan uwa da amna arzikin sojojin da suka rasa rayukan nasu. Wansa fake da maraice, wasu sojojin da ke sintiri a Walam sun yi nasarar kama wasu mutane biyu da ake zargin 'yan ta'adda ne a Motagata. Tuni dai aka miƙa waɗannan mutanen a hannun hukuma domin ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Duk dai a ƙoƙarin da ake yi na kwantar ma jama'an wasu garuruwa hankali da ke fuskantar barazana daga 'yan ta'adda, hukumomin sojan sun shirya wata runduna da ke kai samame da aka kai masu sunan Washilturwa, wadda ba shakka ta ci nasarori da dama. Nasara ta baya-bayan nan ita ce ranar 23 ga watan Afrilu, inda wasu sojojin da ke sintiri a Eza suka yi nasarar kashe 'yan ta'adda biyu tare da kama wasu huɗu. Sannan an kama bindiga a kakaran set guda ɗaya da sharjar guda huɗu da harsasai 15 da moto biyu da bido ɗaya ɗan litar 25 na mai da kuma motorola ɗaya. Haka zalika sojojin na mazajen daga sai nasarar wani kahurgumin ɗan ta'adda wanda ba shakka ya jima yana gudanar da ayyukan asha a yankin Tukunus cikin gundumar Hilinge. Gare da rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukan ta ƙetaren gulbin Isa daga yamma. A ranar Litinin da safe, wasu 'yan ta'adda sun yi ƙoƙarin kutsawa su kusanci wasu jami'an tsaro da ke Wanzarbe. To sai dai jami'an tsaron sun fatattake su. A cikin gudun da suke yi, su waɗannan 'yan ta'addan sun taka wata bam da suka ɗana bisa wata 'yar hanya. To amma wasu daga cikin 'yan ta'addan da suka mutu sakamakon taka wannan bom kin, to abokansu sun yi ƙoƙarin biyawa da gawawwakin su, amma sun bar salula guda da kuma Motorola ɗaya. Sannan ɗaya daga cikin jami'an tsaro ya samu rauni sakamakon wannan hari. A cikin jihar Maradi, dangane da ayyukan da rundunar farauta bishiya ke yi, a ranar 22 ga watan Afrilu da marece, wasu jami'an tsaro da ke sintiri a Tesawa sun kama wata mota kusan garin Kauna mai tazarar kilomita 30 kudu maso yammacin Tesawa. Motar na ɗauke da bido 76 'yan litar 25 biyar kowanne, kwatankwacin litar 1,900 kenan na mai na sarande da ake jin za su kai ma 'yan bindiga ne. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, a ranar Litinin da maraice, hattara da taka tsantsan ɗin da wasu jami'an tsaro da ke Abalak suka yi ya ba su damar kama wani jami'in tsaro da ke da hannu a cikin safarar wasu miyagun ƙwayoyi. Wato an samu ƙululla ko bul 12 da kuma brick ɗaya na tabar wiwi, kwatankwacin kilo 13 kenan.
Sakamakon wannan kamashin da aka yi, hukumomin soja na sake jaddada yin kira ga jami'an tsaro cewa su yi hattara da taka tsantsan, su guji sa kansu a cikin irin waɗannan ayyuka masu cike da haɗari, kuma duk wanda aka kama ba shakka zai fuskanci hukunce-hukunce masu tsanani da ka iya kaiwa har ga koran mutum daga aiki kwata-kwata. Duk dai a cikin jihar ta Tawa, sojojin mazajen daga sai nasarar zakulo wani gungu na masu sarandan mai a garin Kwanni. Wato wani tanki ne wanda ya taso daga Soraz Damagaram ɗauke da mai da zumar kawo shi a Nigelec Central ta Yantala da ke nan birnin Yamai. To sai dai direban motan ya yi kwana ya shiga cikin wani gida a nan cikin birnin Kwanni, inda ya riƙa cika biduduwa har bido 132 'yan litar 25 biyar kowanne. Lokacin da jami'an tsaro suka iso, to waɗanda ake zuba maman da shi direban duka suka gudu, sai dai ita motar da kuma man duk an yi nasarar kama su. A cikin jihar Damagaram, yankin tsaro na uku, jami'an tsaron sun gudanar da ayyuka masu ɗimbin yawa a ƙoƙarin da suke yi na kama masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Ta haka ne suka kama waɗansu mutum uku ɗauke da bindigogi da wasu miyagun ƙwayoyi. Alal misali, an same su ne da bindiga AK set da pistole automatic guda ɗaya da charger biyu da harsasai 53 da kuma ɗimbin tabar wiwi da miyagun ƙwayoyi. Duk dai a cikin ire-iren waɗannan ayyukan, wasu sojojin sun yi nasarar zakulo wasu gungu-gungu guda biyu na wasu miyagun mutane da ke gudanar da ayyukansu a cikin Damagaram. Sun shahara ne wajen sata a cikin dare cikin gidajen mutane, inda suke amfani da makamai na gargajiya. A jimilce dai an kama mutum shidda waɗanda aka samu da kayayyakin da suka sata, da suka hada da moto biyar da talabijin ɗaya da kusoshin gyaran moto da butullan gas da kuma kayayyakin soja, haka zalika da waɗansu ƙaddarori masu tsada. A yanzu haka dai ana ci gaba da gudanar da bincike. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, a ranar Talata 23 ga wannan watan na Afrilu da marece, wasu sojojin da ke aiki a hilin nan inda ake gyarawa domin gudanar da ayyukan noman gandari a Lada sun fuskanci wani hari inda wani bom da aka dana ya tashi. To nan take dai sojojin na mazajen daga suka mayar da martani wanda ya tilasta ma 'yan ta'addan arcewa da gudu sukan hai wajen Najeriya. To sai dai hakan bata tsirar da su ba, domin kuwa sojojin namu mayaƙan sama sun bi salsalar su inda suka buɗe musu wuta, daga bisani sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama, sannan kuma suka lalata akalla moto tara. Jim kaɗan a nan inda su 'yan ta'addan suka yi wannan kwanton ɓauna, sojojin na mazajen daga sun yi nasarar gano wani bam da aka ɗana irin wannan wanda ake iya tadawa daga nesa, amma sun yi nasarar lalata shi. Sai dai a cikin wannan hari sojoji huɗu sun samu raunuka waɗanda kuma nan take aka yi musu magani. Kana wasu motoci su ma sun ɗan lalace sakamakon harbin da suka samu, amma an kawo su Difa an gyara su ba tare da ɓata lokaci ba. Tuni dai an kaddamar da samame, sojojin sama da sojojin yaƙin ƙasa suna ci gaba da bincike domin gano ya Allah waɗanda suka aikata wannan ta'asa. Kamin wannan ta faru dai, wasu 'yan ƙungiyar ta Boko Haram sun kutsa sun shiga cikin wani gari da ke bakin gabar Komadugu, inda suka yi awon gaba da mutane tara da ƙananan dabbobi 350. Nan take aka karɓo kartush 250. Duk dai a wannan lokacin wata gobara ta tashi a garin Tumur. Maza maza da gaggawa sojojin sun yunkura inda suka yi ƙoƙarin shawo kan wannan wuta ba tare ta kai ga yin wata ɓanna ba, saboda babu koda mutum ɗaya da ya rasa ransa a cikin wannan gobara. Sai dai ɗakuna shidda da runhuna uku sun ƙone. Sannan a Bosso, a ranar Litinin da maraice, wasu sojojin da ke sintiri a yankin sun kama wasu miyagun mutane guda biyu da ake jin su ne suke kai ma 'yan ƙungiyar Boko Haram kayayyakin masarufi. An kama su ne a yankin arewa maso gabas ga garin na Bosso, suna ɗauke da ji kanet kanet mai ɗimbin yawa da kuma kayayyakin abinci a cikin wata amalanke. Farkon makon wasu 'yan bindiga da suka hada da wani jami'in tsaro an kama su a Cudawa cikin karamar hukumar Kure. Su waɗannan mutanen sun so ne su yi shiga burtu, inda suka zo da sunan gwamnati ta aiko su, da sunan sun zo ne su kawo ma jama'a talakawa taimakon kayayyakin abinci. Saboda haka suna tambayar jama'a talakawa su ba da wani ɗan abu, ma'ana wasu 'yan kuɗaɗe. Dalili kenan sojojin ke jaddada yin kira ga jama'a su riƙa yin hattara da taka tsantsan game da ire-iren waɗannan ayyuka na zamba da wasu ɓata gari ke yi da sunan gwamnati. Sannan suna tabbatar da cewa duk jami'an tsaron da aka sake kamawa da hannu a cikin irin wannan aikin na zamba cikin aminci, to ba shakka zai game da hushin hukuma.
A yankin Yamai da kewaye, a ƙarshen makon da ya gabata wani jami'in tsaro ya yi nasarar kama wasu mutum biyu da ake zargin 'yan ta'adda ne a cikin wata unguwa ta birnin Yamai. Su dai waɗannan mutanen guda biyu an same su da Motorola guda biyu. Tuni dai aka miƙa su ga hannun hukumomi, inda ake ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Sannan mu sanar da ku cewa a ranar Talata 23 ga wannan watan na Afrilu, a rundunar Génie Militaire an kaddamar da wani horo wanda irinsa shine karo na farko domin ƙara masu sojojin ilimi. Kimanin hafsoshin soja 30 ne na rundunar Jeni da kuma rundunar sojoji 'yan kwana-kwana Sapeur Pompier wannan horo ya shafa tsawon watanni 10. An dai shirya musu wannan horon ne domin ƙara musu ƙwarin gwiwa dangane da ƙoƙarin da sojojin mazajen daga suke yi, musamman waɗanda suka shahara wajen kwance bama-bamai da ake ɗanawa. Sannan mu tunatar da ku cewa a kwanakin baya an kai ma wasu jami'an tsaro na Garde Nationale hari a Kirtashi, inda sojojin game da wani bugu da sojojin yaƙin sama suka yi nasara fatattaka 'yan ta'addan. Sai dai duk da haka wannan harin ya kai shugabannin rundunar ta Garde Nationale ɗaukar ƙwararan matakai don ƙarfafa ma sojojin da ke Kirtashi ƙwarin gwiwa. A yanzu dai za a iya cewa an ƙara musu yawa, inda a taƙaice tamkar wata kwamfani ce aka girki a wurin domin tabbatar ma jama'a talakawa da tsaro, sannan kuma su yi yaƙi kwata-kwata da duk waɗansu ayyuka na asha irin na ta'addanci ko kuma fasa kwabri. A wani ɓangare kuma mu tunatar da ku cewa dangance da ƙoƙarin da ake yi na ƙarfafa mu'amala tsakanin sojoji da kuma jama'a talakawa, to ire-iren waɗannan ayyukan na ci gaba daga wannan wuri zuwa wancan. Ta haka ne a Diffa wasu sojojin suka shirya wata gayyar ba da jini domin taimakawa da shi a asibitin kula da lafiyar uwa da ɗanta. Haka zalika a Tammu wasu sojojin likitoci ne suka je inda suka riƙa duba lafiyar jama'a talakawa. Kana kuma a can Arlit wata katanga ce sojojin suka gina ma makarantar Franco Arab ta ɗaya da ke Akokan. Saboda haka ya ku jama'a 'yan Nijar, kusan da cewa wannan aiki da jami'an tsaron ke yi dare da rana don tabbatar da zama lafiya da kwanciyar hankali na buƙatar haɗin kan kowa da kowa. Ta haka ne ake jaddada yin kira gare ku ku riƙa ba jami'an tsaron labarin duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. Idan kun yi haka, ba shakka kun taimaka wajen samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar nan. Sojoji kuna iya kiransu a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83.
To wannan kenan. Mai sauraro, iyakacin rahotannin da muke ɗauke da su a cikin wannan mako dangane da nasarorin da jami'an sojojin jamhuriyar Nijar suke samu, wanda kuka ji tarka-tarka da kuma je kaka dawo da aka dinga yi tsakanin 'yan ta'adda da kuma sojojin jamhuriyar Nijar ɗin. To a yanzu haka dai sai dai alhamdulillah bisa wannan rahotanni da kuka saurara, inda kuka ji cewar nasarori ne masu tarin yawa wanda sojojin jamhuriyar Nijar ɗin suka samu ƙarƙashin jagoranci da kuma gudunmawa ta ƙungiyar CNSP bisa shugabancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. To a koda yaushe dai muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya dafa sojoji da kuma jami'an mulkin gwamnatin CNSP don ganin an kawo zaman lafiya da wanzuwar arziki a jamhuriyar Nijar ɗin. Da wannan rahotannin muka kawo ƙarshe a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci dai ka iya danno mana shi. Mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Bi salam, da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya.